هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ubangiji ya ce musu kulna, sai muka gaya musu, ihbidu min aljannati, ay ku fita daga cikin aljanna, jami'an, gaba ɗayan ku. Ay karrara yudarafu alaihi, ma'ana Allah ya sake maimaita wannan magana din. Wa imma yatiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo muku daga wurina, wa man tabi'a hudaya, duk wanda ya yi bi shiriya na, ay fa amana bi rabbi, mutum ya yi imani da Allah, wa amila bi da'ati, nan yayi biyayya zuwa ga Allah, ya ayyuka na gargari, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To wannan kan babu wani tsoro a tattare da su, ranar tashi alkiyama za su shiga aljanna, wala hum yahzanuna, kuma ba wani suno a tattare da su. Fil akhirati bi anna yadkhulul jannata, ranar tashi alkiyama za su shiga aljanna, ba wani hisabi a tattare da su. Don me yasa? Don shiriya ya zo daga wurin Allah, Allah ya shiryar da al'ummarsa. Ranar tashi alkiyama za su shiga aljanna ba tare da tsoron wani abu ba.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين كفروا, wa'inda suka yi kafirci zuwa ga Allah, wa kazzabu, kuma suka karyata ayoyin Allah, bi ayatina, ayoyin Allah, kutubina, littattafanmu, ulaika ashabun nari, su wa'inda su ne ma abota wuta, hum, su kasance, fiha, a cikin wannan wutan, khaliduna, ay makisuna abadan, la yafnuna wa la yakhrujuna. Ma'ana su kasance a cikin wannan wuta din, ba abun da za a dinga ƙara musu illa azaba. Shine wani aya take cewa fazuqu falan nazidakum illa azaba. Ɗanɗani azaba na Allah, ba abun da Allah zai dinga ƙara musu in an sa mutane a cikin wuta fashe azaba. Shi Ubangiji subhanahu wataala idan ka je lahira baka saba mishi ba, to Allah zai saka maka da kuma ya sanya ka cikin aljanna. Shi dama Allah yana buƙatar mai tuba, ai ka zama tawwabun ne kai, mai yawan tuba ne, ai kasiru taubati, ma'ana ka zama mai yawan istighfari zuwa ga Allah. Shi dama Ubangiji manzo Allah yana cewa kullukum khata'una wa khairul khata'ina tawwabin, dukan ku masu kurakurai ne, wanda ya fi ku shine mai yawan istighfari, mai yawan tuba zuwa ga Allah. Don haka sai yawan ta istighfari abu ne mai kyau, wanda shi kuma istighfari ko kana da alwala ko baka da shi zaka iya yin shi. Wala kana wurin kasuwancin ka ne kai shiru, ka yawaita yin istighfari. Don abin da yasa ake so ka yawaita istighfari a ɓoye in kana zanne a wurin harkar kasuwancinka, to ai baka san lokacin da mutuwa zai zo ma ba. Wataƙila baka ganin wani zai zo, ko shugaban ƙasa ne zai zo, an taru press conference, ya zo yana magana da 'yan jarida sai ya faɗi ya mutu. Ko kuma ga wata mace ko namiji ya zo zai ba da labaru, ɗan jarida ne, ya zo yana zai fara ba da labaru ya mutu. Baka gani wanda zai shiga masallaci ya kai goshi ƙasa a tashi duka a masallaci a taɓa samu ya mutu. To haka shi mutuwa yakan zo wa mutum ba tare da sai ka shirya ba. Sai dai lokacin da mutuwan ya zo, ko kana cikin jama'a ne, to kai fa ka riga ka sani za ka mutu, ka sani, ko ba kai magana ba ka sani a lokacin. Shi za ka ga wasu ɗin idan mutum ya zo zai mutu, sai ga ko da yana cikin mutane sai ga yana zare, yana kallo hakan nan, idonsa yana kallo, sai ka ga ko da watakila kamera tana ɗauka, sai ka ga ana ganin idonsa yana kallo wani wuri, yana ganin lokacin da mala'ika yake zuwa wurinsa. Ya iso wurinsa ya zai gaya mishi za ka mutu, kuma ba makawa za a mutu. Zaka shi Allah ba wai sai ka yi rashin lafiya ne za ka mutu ba, a'a, kana da lafiyan ma, wataƙila ka zo kana jin daɗi, kana cikin rayuwa, kana cikin holewa, sai mutuwar ta zo. Ba ruwan Allah, ba ruwan Allah da wannan. Don haka shi yasa ake buƙatar duk musulmi ya yawaita yin istighfari. Duk a inda ya zo yake zanne yana yawaita istighfari, yana yawaita ambaton Allah. Don a lokacin da mutuwar ta zo sai ya zama ya mutu ne da menene? Da imani. Ya zama ya mutu da imani, ya mutu yana istighfari, ya mutu yana hailala, mana yana zikiri.
Ko ya mutu yana karanta Qur'ani, kar ya mutu yana sambatu. Ya mutu yana sambatu ba daɗi, ba daɗi. Kaga Allah ya sa mu cika da imani. Shi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa su wanda suka kafirce wa Allah, to su fa ba wani abun da yake tattar da su illa Allah zai sanya su a wuta, hum fiha khaliduna, kuma za su kasance a wutar din madawwama ne su, za su dawwama a wutar, Allah bai fitar da su ba. Abin da yasa sun riga sun saba wa Allah, Allah ya aiko manzo su je ya kira su, su bi Allah da manzonsa, sun ki su bi, sai Allah kuma ya yi fushi da su, sai ya hana su mutuwa da imani. Amma idan Allah yana son ka da alheri, sai Allah ya fahimtar da kai addini don ka mutu da imani, kuma Allah ya je kai ka aljanna. Don ka wayo ko dabara ba shi yake ba da biyayya zuwa ga Allah ba. Shi dai Allah ya zaɓe ka dai, in ya zaɓe ka shi kenan. Zaka duk ibada da muke yi din muna neman yardan Allah ne da zaɓin Allah, mu zama muna daga cikin wanda Allah zai yarda da su. To wannan shi ne abin da muke nema a wurin Allah. Na.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بالعهد أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Ya bani Isra'ila ay auladu Yaqub, su ƴaƴan annabi Yaqubu ana kiransu banu Isra'il. Ya banu Isra'ila, ku ya ƴaƴan annabi Yaqubu alayhi salam, uskuru, ku ambaci, ni'imati, ni'imomi, allati an'amtu alaikum, wanda na ni'imta su akan ku, ai ala abaikum, akan iyayenku, wanda na tsiratar da su daga Fir'auna, shine Annabi Musa alayhi salam da mutanensa. Allah ya tsiratar da su daga me? Daga cikin wahala na Fir'aunu. Ku ambace ni, mana ku gode mini akan ni'imomi da na ni'imta a gare ku na tsaga kogi. Annabi Musa alaihi salam ya shiga da ku, don shi Fir'auna ba kibɗe ne, ba Isra'ile ba ne, shi ba kibɗe ne. To sai ya zama da aka ba shi tarihin cewa bokaye suka ce mishi su banu Isra'ila da za su aiki ɗa, ɗan da zai zo ya gusar da mulkinka, za a aiki yaron da zai zo ya kwashe mulkinka. To wannan shi yasa ya tara wa Fir'auna hankali, sai ya buɗe mayanka. Shine duk mace da ta yi ciki yar banu Isra'ila, sai a zo a kwantar da ita, a riƙe ta sai ta aihu. Idan ta aihu, sai a ɗauko jariri a zo a yanka. A rana yakan yanka ‘ya'yan banu Isra'ila 70, shi Fir'auna. Don me? Don kar a haifi wanda zai zo ya kwashe mulkinsa. Ba ga ko mutanen mu a nan, duk mutumin da ya ɗare kan kujerar mulki, ai ba ya so a cire shi. Za a ga duk abin da aka gaya mishi in yayi bai sauka mulki ba, zai yi. Zai yi. Kar ya baka mamakin cewa a'a, ko zai je saɓi Allah, ko zai je wani aiki na sabo. A'a, ba wannan ne a gabansa ba. Wannan mulki ita ce a gabansa. Musamman idan ya zama mulkin dama ba adalci, to sai Allah ya jarrabe shi da wannan mulki ɗin, sai zama ba zai taɓa yin adalci ba. Sai Allah ya hana shi, don abin da ya sa in ya mutu Allah ya kama shi. Manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da yayi Isra'i da Miraji, sai ya samu yawa yawan abin da suka fi cika wuta masu dukiya ne da kuma mata. Masu dukiya da mata. Wanda suka fi cika aljanna shine talakoki, alfukara wal masakin, su ne suka fi cika wuta. To me yasa? Mutum ya tara dukiya baya iya cire zakka, baya iya kyautatawa. To in ya ga fa wannan dukiyar za ta ƙare, to duk hanyar da zai bi ya tabbatar da wannan dukiyar da zai bi hanya ko ta ina ne. Aka taɓa tambayan Sheikh Mahmud Gumi, wani ya daga hannu ya ce, akramakallah, nawa zakkan miliyon? Ya ce kuɗin halal ba su kai miliyon. Kuɗin halal ba sa kai miliyon.
Wani yanzu ya ce a zamanin da, to ko a yanzu kuɗin halal su kai miliyon yana da wahala ƙwarai da gaske. Mun yadda sa shi a sikeli, kuɗin halal halal ne zalla, ba wani haramun, ba wani shufa, miliyon 1, dubu sau dubu, kai, yana da wahala ƙwarai da gaske. Kaddara ka ce ka yi noman rani, guminka ne, ka gama noman. To idan ka bincika ba mamaki wani lebura yana bisa kuɗi da ya mishi aiki bai bashi ba. Sai dai sai da abinci duka ya tara ya zama miliyon. Da Allah duka na halal ne? Akwai gumin wani. Na? Kaddara ma'aikacin gwamnati ne, yana aiki ne based on salary. Ya je ya aiki ya karɓi salarinsa. To sai ka sa akwai ranakun da bai je aiki ba. Akwai malamin da na sani, limamin FCE, lecturer ne a FCE. Duk in an zo an biya shi salary, sai ya irga rana kaza da rana kaza ban zo aiki ba. Sai ya cire wannan kuɗin na ranar aiki a salary sai ya ba su. Sai wannan kuɗin ba nawa ba ne don ban zo aiki ranar ba. Sai ya mai musu da kuɗin. To da Allah ya zaka ka haɗa shi da stay at home? Akwai wanda su ma'aikatan gwamnati ne, musamman local government, amma ba bai da aiki. In ka tambaye shi yana karɓar salary, to sai ka ajiye shi, aikin ka, me aikin ka? Sai ya rasa gaya ma aikin da yake yi. Idan ko aka zo ba a biya salary ba fa, shi za ka samu yana ihu. Na? Kaddara malami ne, addu'a yake wa mutane. Ko Qur'ani, in ka zo ka gaya mishi, "Malam, ina da buƙata kaza, a karanta min Qur'ani marra kaza." To sai ya karanta ma. Shin akwai hadisin da ya ce manzo Allah ya ce a karanta wa mutum Qur'ani don yana da damuwa? Na? Babu. Sai ka bi kuɗinka. Da Allah abin da ya yi ya karɓi kuɗin yana da kyau? Akwai shubuha a ciki. To in ka sa irin wayannan abubuwan a ciki, yanzu misali malami ne yana zanne, sai ka zo ka cire 1000 ka ce, "Malam, gashi ka min addu'a." Ko? Sai ka gano ya maka addu'a. Da Allah yanzu ya maka don Allah ne ko kuma ya maka don me? Na? Me yasa lokacin da baka zo ka bashi dubun ba bai ce ma zo ka ma addu'a ba? Na? Shi yasa wani cikin shugabannin ɗariƙa, musamman ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ahmad Tijjani ya ce ba, idan ka zo ka bashi kuɗi ka ce ma addu'a, sai ya ce ma wannan rashawa ne. Bare maka addu'a ba. Ba haramun ba ne, a'a, ina ba misalai ne. Wasu abubuwan idan ka sa su a sikeli, aka ce ma kawo hujjar, sai ka rasa hujjar. Yanzu ka ba alaramma ɗanka ya karantar. Yana karantar da ɗanka. In ka zo ka biya shi, haƙƙinsa ne ko ba haƙƙinsa ba? Haƙƙinsa ne don ya ma aiki. To yaya idan ya karantar ma da ɗanka, kai kuma ka ƙi ka biya shi? Da Allah akwai haƙƙi a kanka ko babu? Yana da guminsa a kanka. To irin wayannan abubuwa ne wanda ya kamata mu yi la'akari da su. Shi ne wannan malamin da ya ce kuɗin halal ba su kai miliyan. Malamai suka yi bincike, suka yi bincike, suka ce kai, wannan babban shehi malami ya yi wata magana, ya jefa ta kawai ya wuce, ya bar malamai da bincike. Wataƙila shanu yake da shi a daji, ya sai da shanunsa ya tara miliyon. Da Allah shanu mutane nawa ta yi wa ɓarna a daji, gonaki nawa ta ci? Wataƙila awaki yake da su a cikin gida. Da Allah zarakun mutane nawa awaki suka huda, hatsi mutane nawa suka cinye, gari nawa suka cinye a anguwa? Sai ya tara su da suka yawa, sai da su ya tara miliyan. Ha? So kaga, wataƙila yana commission ne ya tara miliyon. Sai ka zo ka buga lissafi a miliyon ɗin da ya tara a commission ɗin, ya aikin yake? Na? Akwai da mana baburo. Ba laifi a wurin ko? A commission ɗin. Na? Bai kamata muna magana gidajen wasu ba, muna cikin gidan mu kuma bar gidan mu. Na? Aikin yaya? Mai mota ya baka wakilci.
Ya baka amana da motar da direban duka a hannunka. To yanzu kai da direba kun haɗa, kaya bai fito ba, amma akwai abun nan zuwa Zing ko kuma zuwa Mayo-Belwa, duwatsu za a kai Mayo-Belwa. Yaya? Kai da direba ne yanzu ka haɗa, sai a je a sauke a dawo da shi. Bai kamata direba ya daɗe yana zanne a area ba, sai a kawo kuɗi, sai a raba tsakanin direba da shi wakilin mota, a sha mai a ciki. Allah halal ne? Na? Na? Kayan ƙani mai mota, wai sunan cewa kayan ƙani mai mota. Kaga menene shi? Haramun. Haramun ne. Shi za ka ga mutum yana aiki, lokacin da yake samun kuɗi, kaga ba kamar sa. Yana walwala. Lokacin da abun ya zo ya juya sai zama Allah sarki. Dama yana tafiya ne cikin haramun ɗin. Mun fahimta ai. Yanzu misali direban tanka ne. Mai mota yakan ba shi mota, ya ba shi kuɗin mai da zai kai shi Fatakwal, da zai dawo da shi a sa mishi mai, a ba shi kuɗin hanya, yana da salary. Idan ya je ɗebo man, yana dawowa ya zo irin Tella ko kuma ya zo irin Gloria na area parking, sai ya ɗan tsaya ko sai ya ɗan ja. Amma kaɗan yake cirewa kan guda ko ɗan kaɗan. Bari idan ya ja ɗin kamar sai abun nan drum 10, sai ya zuba ruwa, sai ya tafi ya je depo a mishi haulage. Daga wurin haulage ɗin, idan mai yin haulage ya sauka, sai ya ce mishi akwai kaza, ya ce eh ruwa wallahi tun da aka ɗura min man nan daga Fatakwal akwai ruwa. Sai ka ga idan tanki yana, sai ka ga yana ɗan ɗiga. Idan aka je aka sauke, sai a samu ba lita 1000, sai a ta rikici da mai kaya, a zo kotu a depo a ce sam sai a biya. Kayya kayya, mai kaya ce to ya yafe 500. Dama ya san hakan za a yi. Sai a gan shi da karamar mota da gida ya gina ya yi komai yana shaƙatawa. Akwai gaskiya ciki? Ha? Yanzu irin mu masu aiki a cike, idan mai gidanmu ya ba mu rasit, mun zo mun sai da rasit ɗin 20,000, nawa muke kai mishi? A Shagari da zan tambaye shi, bai wuce a kai mishi 10,000 ba. 10 fa yau ai ba aiki, ba aiki yau. To sai ka ga kana zama a cikin abun da babu kyau ɗin shekara da shekaru, sai ka ga abun babu albarka. Rana tsaka idan babu shi sai ka ga an shiga wani yanayi. Don haka duk abun da za ka yi ɗin, idan za ka yi shi don Allah, to Allah ai ya sani. Wai wani mutum ne yana noma, yana noman kankana. Sai aka zo aka ce mishi, sai ya yi noma kaɗan yake samu. Sai ya zama kuma kankanarsa ɗin ta fi daɗi, baya sa taki. Da aka zo aka tambaye shi, me yasa baka taki? Shi ai babu kyau. Ai Allah ne na shuka yadda Allah yake so abun ya fita, sai na haɗa wani shuwa-shuwa a ciki. Sai aka dinga dariyarsa. Sai ya zo ya shuka ya samu kaɗan. Da nashi ya nuna an zo an yi wawa, ya fi daɗi. To sai wata rana ya shuka, sai ana dariyarsa, a kuma ba za ka yi kuɗi ba yi. Sai ya zo ya shuka wata rana, yana shukawa kawai sai ga tsutsa sun fito. Sai ya zo ya kira extension officer, malamin agri. Ya zo ga gonan, ya ce ranka daɗe, ga tsutsa ya fito mini a kankana na. Sai mutum ya ce, ka lallai bana za ka yi kuɗi. Wannan tsutsa, ai duk mutumin da ya samu wannan tsutsan ɗin, ya busar da shi, ya niƙa shi, ya je zuba a gonarsa, shi da ya yi kuɗi. Za a yi kankanar da ba yi tsammani ba. Allah sai ya jibga mishi tsutsan, sai zama yana tara tsutsan, masu gonakin suna zuwa suna auna tsutsa a wurin sai na sayar musu. Shi kenan, zai su zuba kankanarsu. Ta wannan tsutsa ne sai Allah ya bashi kuɗi da bai taɓa tsammani a rayuwarsa ba, da haka ya kuɗi. Har ya zama mai kuɗi a duniya, har ya zama ana jin shi ta wannan ɗin. Wata rana sai ya ce, kai, gaskiya na daɗe a cikin jin daɗin nan, Allah ya kamata in koma talaucin nan, kar in kangare ma Allah. Ya tattara dukiyar gaba ɗaya kyautar. Shi kenan ya koma ya zanna abunsa. Bayin Allah kenan. Mu haka ne? Na? Aiki da wahala ƙwarai da gaske. Ko gera ka kai wa makaniki, in dai ka bar wurin to, Yana da wani tsohon ajiya, zai ɗauko kayan ya zo ya sama. Kuɗi sabo ka sai nemo kwali kawai sai zo ya ajiye. Da ka zo sai ce ma ga kwalin abun nan ɗinka. A ni ko sai ka nuna, a ka san duniya sai a wai shi a zalimi ba sai ka san shi ɗan adam sai a hankali, dole sai ka nuna mishi, wai nuna ma wai Allah ne a wuce shi. Alhali kuma ya saba ne, ya saba abu mara kyau. Da wataƙila ana haka zai canja ma, wataƙila Boris ne, dama yana da wata Boris da ya cire sai ya danna mata giris kawai mayar ma. Kwana kaɗan ka ji da tana abun nan. Wai shi ne shi Allah, a kowa Allah zai kama shi akan aikinsa, akan aikin ka ɗin, akan shi Allah zai kama ka. Idan malami ne, lokacin da ya ga ya samu ilimi sai fara wani girman kai, ya fara ganin mutane, kai, mutane duka jahilai ne wallahi, mutane, yana ganin kansa. To akan wannan din sai zama gara wanda ya canja ya sa wa wani tsohon Boris din akan shi mai ilimi. Wallahi sai zama gara wancan ne. Na? Don shi kam halittun Allah yake renawa. Sai ya halaka. To haka shi Allah kullum kowa za a kama shi na kan aikinsa. Abin da ake tsoro shi ne kar a mutu a shiga wuta. Uskuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi. Ya ku banu Isra'ila, Allah ya ce ku cika alƙawari. Ufi bi ahdikum, ni ko sai in cika muku alƙawuran ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuka cika alƙawuran da kuka yi wa Allah na za ku bauta mishi shi kadai, Allah kuma zai cika muku alƙawuran ku. Wa iyaya farhabun, ay khafuni, kar ka wafa'u bihi duna gairi. Ana a bautawa Allah, koma wa Allah shi kadai, shine abin bautawa. Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Wa aminu bima anzaltu alaikum, wa aminu, ku yi imani, bima anzaltu, da abin da na saukar, ay min alqur'ani, daga alqur'ani, musaddiqan, kuma ku gaskanta, lima ma'akum, ay min at-taurati, ku gaskanta alqur'ani, ku gaskanta littattafai da suke hannunku na at-taura da injila. Wala takunu, kar ku kasance, awwala kafirin bihi min ahlil kitabi, ma'ana kar ku kasance wanda za ku fara ƙaryata abin da Allah ya fara shine alqur'ani, kar ku zama kuna ƙaryata shi. Wala tashtaru kuma ay tastabdilu, kar ku musanya wa Allah bi ayati, da ayoyin shi, ay samanan qalilan, ma'ana ku canja, ku zaɓi rayuwar duniya akan rayuwa na lahira. Shi ne Allah ya wannan misali, wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, ma'ana kar ku sai da ayoyin Allah ai samanan qalilan, da wani abu mara muhimmanci, ma'ana ka sai da lahira ka da son abun duniya, wanda shi kuma duniya ba wuri ne madawwami ba, wuri ne da za a zo a rayu a mutu. Wa iyaya fattaquni, ay khafuni fi zalika duna ghairi. Allah shi ku ji tsoro na ni kadai, shi Allah shine abun tsoro. Wala talbisul haqq.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa, ay taqlibu haqqa bil batili allazi anzala alaykum. Ma'ana kar ku garwaya gaskiya da ƙarya. Ma'ana kar ku garwaya shi. Wala talbisul haqqa bil batili, kar ku garwaya gaskiya da ƙarya. Wala taktumul haqqa, kar kuma ku zama kuna ɓoye gaskiya. Menene gaskiya din? Allah yana magana da banu Isra'ila ne fa, kar ku manta. Na'atu Muhammadin, ma'ana kar ku ɓoye a cikin littafin ku na Attaura ko Injila, Allah ya yi maganar manzon Allah, to kar ku ɓoye wannan maganar da Allah ya yi. A na'atu Muhammadin, ma'ana sifofi da Allah ya kawo na manzon Allah cikin Attaura ɗinku, kar ku ɓoye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su banu Isra'ila, yadda kullum muke faɗa, sun fi kowa, sun fi kowane halitta sanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fi. Abin da yasa har gini sun yi ɗaki ƙofa, suna ga ‘ya'yansu cewa idan kuka ga wannan ƙofar mutum ya zo ya shigo ta wannan ƙofa, kuka ga kansa ya taɓa baki, ya taɓa ƙofa, ya yi daidai da tsayinsa, to annabi ƙarshen zamani ne. Don tsayin da Allah ya ba manzon Allah, duk duniya, duk halittar Allah, ba mai irin wannan tsayin sai manzon Allah.
Babu. Suka gina wannan ƙofar don me? Sun san manzon Allah fiye da san 'ya'yansu. Sukan gane manzon Allah. Halimatu Sadiya ta ƙauye, wanda manzon Allah ya sha nono a wurinta, tana cewa wata rana idan ta fita da manzon Allah ta je wani kasuwa, sai bokayensu da suka ga manzon Allah suka ihu, aka kewaye ka, aka riƙe, sai aka tambayar ta, "Wannan ɗan ina uwarsa?" Ta ce, "Gani." "Ina babansa?" Sai ta nuna mijinta. Suka ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Tabbas ɗana ne. Wannan shi ne babansa?" Suka ce eh. Suka ce, "To, ya kamata a ce wannan ɗan yadda yake halittarsa nan, ya kamata a ce yanzu na baya da uwa, baya da uba. Ya kamata, afuwan, baya da uba. To lokaci yana shan nono a wurinta, ya kamata baya da uba, ya kamata a ce ubansa ya rasu tun yana ciki wata 6, amma tun da kin ce ga babansa, shi kenan." Tashi sai ka wuce. Don me yasa? Suna gane manzon Allah. Wani wuri su ce, "Kai, ina, a kashe yaron nan." Su bi da gudu, Allah ya tsira da ita. Wata rana bayan ya dawo, yana wurin babbansa Abu Talib, baban Sayyidina Ali, sai ya ɗauke shi za su tafi Habasha, za su tafi abun nan Sham. Sai suka bi wurin Bahira. Shi kuma Bahira ya karanta Attaura, ya sani a tarihin Attaura da ta bashi, a kan hanyar da ya zanna akwai wata bishiya busasshiya. Ya sani a tarihi annabin ƙarshen zamani idan zai zo zai zanna a ƙarƙashin itacen nan kuma za ta tofu. Sai ɗan bukkansa kan hanya, idan mutane sun fito suna tafiya Sham, suka tsaya wurin su ɗan ci abinci, su ɗan sha da musu hidima, su wuce, yana ibadarsa. Sai Abu Talib ya zo, sai ya shigar da Abu Talib. Abu Talib da ya shiga wurin sa suka zanna can, sai ka ce, "Abu Talib, na kamata ba kai kadai ba." Ya ce, "Ya, ina da yaro, ina tare da yaro." Sai Bahira ya fita. Da ya fita sai ya gawa, sai ya ga manzon Allah, sai ya ga yana zaune a ƙarƙashin itacen, sai ya ga itacen ta tofu. Sai koma yake tambaya Abu Talib, ya ce, "Wannan ɗanka ne?" Ya ce, "Ɗana ne." Ya ce, "Na roƙe ka don Allah ka gaya min gaskiya." Ya ce, "Wallahi ba ɗana ba ne, babansa da ni uwa ɗaya uba ɗaya." Ya ce, "To, kar ka je da shi Sham, don Yahudawa sun san shi, suna ganin shi za su gane shi ma za su kashe shi." Shi yasa aka fasa wannan tafiya kasuwanci, aka dawo da wa? Aka dawo da manzon Allah. Ranar manzon Allah ya ga Jibrilu a garu Hira'i, da ya dawo gida ya samu Khadija hankalin shi a tashe, ya kwanta, ya ce mata, "Zammiluni." Ta lulluɓe shi. Da ya tashi sai yake gaya mata, "Na kalli wani a dutse, gashi gashi, yanzu mai na daga ido na ina kallon shi yana zanne a tsakiyar a sama." Sai ta je ta gaya wa Warqatun Naufal. Da ita da Warqatun Naufal suna ya kwakware. Lokacin ma shi Warqatun Naufal ya makance, kuma shi Kirista ne, yana bin addinin Kiristiyaniti. Da ya je same shi, ta gaya mishi, sai ya ce mata, "Ki je ki zo da shi." Ta zo da manzon Allah. Da manzon Allah ya gama gaya mishi, sai ya ce wa manzon Allah, "Ina maka albishir, za ka zama annabin ƙarshen zamani. Ina ma da lokacin da mutane da za su kore ka ka fita ka bar Maka, ina nan in taimaka maka." Manzon Allah ya ce, "A'a, waƙa za su kore ni?" Ce, "Tabbas za su kore ka, za su kore ka, ka fitar da kai gari nan." Kirista ne shi, ya karanta tarihin manzon Allah, ya ce, "Manzon Allah, kai mini shaida na imani da kai." Lokacin da manzon Allah ya tura sahabbansa suka koma, suka tafi Habasha, Ethiopia, sarkin wannan wuri Kirista ne, shine Najashi. Da aka zo, Ja'far wan Sayyidina Ali Shi ne leading na delegation ɗin. Sai aka tura Amr ibn al-Asi, lokacin bai musulunta ba, shi kuma aboki ne na Najashi. Da aka je wurin, sai Amr ibn al-Asi yake gaya wa Najashi cewa waɗannan mutanen bayinmu ne, sun gudu, kuma suna ƙaryata allolinmu. Da haka an turo mu ka ba mu su mu mai da su gida. Sai Jafar ya ce wa Najashi, ba haka ba ne, ƙarya ne. Mun gaya musu daina bauta wa gumaka, su bauta wa Allah. Sai Amr ibn al-As yake gaya wa Najashi cewa a'a, ai suna ƙaryata annabi kamar Annabi Isa. Sai Najashi ya taro a fadarsa, ya ce wa Jafar, ka gaya mini me ka sani akan Annabi Isa. Shine sai karanta mishi Suratu Maryam. Ya karanta mishi Suratu Maryam, ya fassara mishi, ya gaya mishi matsayin Annabi Isa. Ya ce mishi, mu kama addinin Musulunci, duk mutumin da ya karyata Annabi Isa ba musulmi ba ne, jininsa ma ya halatta. Najashi sai ya ba su shelter, ma'ana ya ajiye su suka zanna, yana tare da Jafar har ya karɓi addinin Musulunci. Ba sai nuna maka wallahi duk sun san waye annabi, ba wai ba sani ba ne, sun sani, sun karanta tarihinsa, sun san waye shi, sun san lokacin da zai zo. Wallahi har awan da za a haife shi da second da za a haife shi, wallahi sun sani. To amma me yasa wani sahabi da ya haɗu da wani Bayahude a daji, ya ce mishi, don Allah ya tambaye ka mana. Ya ce Allah sa. Ya ce, don Allah, yanzu Annabi Muhammadu nan kam shi ne annabin ƙarshen zamani da ake faɗa zai zo ko ba shi ba? Don Allah na tambaye ka. Bayahude ya yi haka, ya ga ba kowa, ya yi haka, ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ba kowa. Sai ya ce mishi, wallahi gaskiya shi ne. Ce wallahi gaskiya ne, shi ne. Don me yasa? Wallahi sun san addinin Musulunci gaskiya ne, sun sani wallahi, amma ƙin bin Allah da manzon Allah ne. Wani abu kuma suka same shi ne daga wurin musulmi. To, musulmi ne zai yi sallah biyar, ya ce shi mutumin annabin ƙarshen zamani ne, addininsa gaskiya ne. Kun haɗu a gidan giya kun sha giya, kun haɗu wurin sabon Allah kun yi tare, ta ya zai yi imani da addini ba? Impossible. Babu. Don haka su Banu Isra'ila sun san Allah ya aiko manzon Allah, kuma sun san shi annabi shine annabin ƙarshen zamani, sun sani. Shi yasa Allah yake ce musu, cika alƙawuran da kuka ɗauka da za ku bauta Allah shi kadai, kuma abin da yake a littattafanku, annabi ƙarshen zamani idan ya zo za ku bi shi, to ku cika wannan alƙawari ne. Wala taktumul haqqa, kar ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, wa alhali antum ku inda ku kasance ta'lamuna kuna sane, annahu haqqun, cewa abun da manzo Allah yake faɗan nan gaskiya ne. Na.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsai da sallah, sannan kuma ku ba da zakka, sannan kuma sallu ma'al musallina, ay warka'u ma'ar raki'in bi ma'ana sallu ma'al musallina. Menene tsai da sallah? A tsai da sallah shi na yanzu idan aka tambaye ka, wata kila ka haɗu da wani ya ce, malam, na ji addinin ku an ce a tsaye da sallah, me tsaye da sallah? Allah, me za ka faɗa? Na? Ka riga yi kullum. Na? Ka riga yi kullum shi ne tsaye da sallah a kan lokaci. To wannan ka ayi ne, har yanzu baka tsaye da sallah ba. Farillolin sallah ka guda nawa? Na? Farillolin sallah guda nawa? Na? Wani ƙaulin 14, 15 ko? To, Yanzu idan ka zo ka tsaya za ka yi sallah, ka zo ka tsaya za ka yi sallah, farilloli nawa za ka yi a tsaye kawai? Kuma zuwa. Farilloli nawa za ka yi? Yanzu ka zo haka, ka zo ka tsaya haka a sallah. Ko? Ka zo ka tsaya haka. Yanzu a tsayen farilloli nawa za ka yi? Shi da abin da ake so mu fahimta. Farilla guda nawa ne a sallah? A tsaye kawai. Idan kuma baka yi su ba, wannan sallan ya ɓaci. So guda nawa? Na? To, wanne da wanne? Na? Na?
Akwai niyya.
Akwai niyya. Akwai tsayawa. Akwai kabbara. Kabbara me? Harama. Sai me? Na? Akwai Fatiha. Sai me? Na? Na? Tsayuwa domin karanta Fatiha. Mun samu nawa? A tsayawa kadai. Takbiratul ihram, qiyamul laha, niyyatu, fatihatu, qiyamul laha. Nawa? Biyar. Ya kamata duk mai yin sallah in ya tsaya ya san cewa wannan yana kokalinsa. To dana cikin wayannan abubuwa guda biyar din, idan ka manta baka yi ɗaya ba, me sallanka? Na? Na? Sallah ta ɓaci. Ko? Yanzu kaddara ka yi raka'an farko, sai ka tashi raka'a na biyu, sai ka manta ba karanta Fatiha ba, sai ka karanta sura. Har ka je ka yi ruku'i, ka yi sujada, ka zanna kana tahiyya, sai ka tuna cewa a raka'a na biyu na ba karanta Fatiha ba, me hukuncin ka? Na? Na? Sallah ta ɓaci gaba ɗaya. Ya za ka yi to? Na? Muna magana da wayannan biyu ne. Sallah ta ɓaci. Na, uwar da zanna. Sallah ta ɓaci ko? To ya za a yi? Za a zare raka. To, ya ake zarewa? Ha? Ha? An zare ta, da ka kaddara kai ta zaru? Ha? Sai ka kawo wata. To wace ce za ka kawo? Ta biyun ka zare ta. To yanzu wace za ka kawo? Za ka kawo, ƙara kawo ta biyu. To ai dama ka riga ka kawo ta biyu, a ta biyu ne ta bashi. Za ka kawo ta uku. Ta uku yanzu za ta zama ta nawa? Ta biyu. Ko? To ta huɗu fa? Za ta zama ta nawa ta uku? Ta biyar sai ta zama ta nawa? To me za ka yi? Na? Me za ka yi? Badi? Na. Badi. Ya ake yin badi? Na? Badi ya ake yin sa? Hanya. Bayan ka sallame, sai ka yi badi ko? Yanzu ka zare rakan sai ka yi badi. To ni kuma ku yi haƙuri mana faɗi ra'ayina. Ni kuma da sai in ce ƙabli za ka yi. Na? Ni kuma da ni ne sai in ce ƙabli za a yi. Ba badi ba ne, ƙabli ne. Don abu biyu duka ya faru. Ka rage ka ƙara.
Amma ko kai badi ba laifi ai.
Eh, akwai laifi mana. In ka manta ne ba ka yi ba, a mazhabar Maliki akwai laifi.
A misali a ce wai ka riga ka sallame.
Ka sallame, dama kuma ƙabli za ka yi. Amma ka san cewa ƙabli ne ya kama ka?
A rashin sani ne, mu ma yanzu muka sani.
To baka sani ba ko? To ai nan kan baka sani ba kenan. Idan ka sani cewa ƙabli ne a kanka, sai ka manta ka sallame. Kana sallame sai ka ce, "Ah, ƙabli yana kaina." A lokacin kana zaune baka tashi ba, to sai ka yi badi, badi zai koma matsayin mai ƙabli. Mun fahimta? To, amma idan baka sani ba ne ba, to yanzu ka kana yin sallah baka san ma me hukunci a kanka ba. Kana yin sallah baka san me hukunci a kanka. Na? Na? Kawai ya kamata a fara karantawa ko? Wani ya nuna yanzu a kama karanta kawai ɗin nan zai fi.
Tafsirin mata a gida, idan muka karanta musu aya biyu uku, muka buɗe Ahalari sai a karanta musu. Haka muke yi. Kwanan nan duka muna kan abincin sallah ne, sai na samu wallahi ba su iya sallah ba. Rukuyi wannan ba su iya ba. Ta da iƙama kama uwa uba. Ta da iƙama. Yanzu kamar mu a nan ai mun iya ta da iƙama. Matan ba su iya ba. Na? To amma mun iya kiran sallah kamar. Ba mu iya tada iƙama ba. Ba mu sallah? Amma ana tada iƙama ai, to ya ake tada iƙama? In ka zo tada iƙama sallah. Zo mana. A, tashi za ka yi. Ai tunda ka ajiye hulan ka ne, na san za a yi aiki. Tashi ka tsaya nan. Gefen nan. A tashi za ka tsaya ne cir. To yanzu ba? Ka tada iƙama mu ji. Kowa ya saurara. Ga microphone. Iƙama za ka tayar. Bismillah. Na. Tada iƙama.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na samu pass. Ai, iƙama ya fi kiran sallah wahala. Ya fi. Don shi idan za ka tada iƙama, sai in ka san nahawu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In ka yi abun da ake kira shi ne waslu. Idan ka yi waqfu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falahi. Qad qamatis salatu, qad qamatis salatu. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. To amma yawa yawan a wurin tada iƙama, idan da za a fassara maka kiran sallar da kake ko iƙama, sai ka samu aiki babu kyau. Yanzu wasu za ka ga yana saurin kiran sallah. Za ka ji idan ka bashi microphone ya riƙe, sai ka ji Allahu akbar. Haka. Maimakon yana cewa Allah mai girma, sai koma cewa Allah mai manyan ganguna. Akbar a Larabci babban ganga. Sai ka ji yana ce maka, hayya ala salah, hayya ala salah. Ya mai da shi aliful istifham. Yana sai kamar yana tambaya ne, shin ni kam gaskiya ne a yi sauri zuwa ga sallar nan? Ashhadu an la ilaha illallah. Sai kuma yana cewa ni kam shi bautawa Allah da gaskiya, cewa Allah shi ne abin bautawa da gaskiya nan gaskiya ne kuwa? Maimakon shi ashhadu an la ilaha illallah, sai shi ashhadu an la ilaha illallah, da ya ja, ya canza ma'ana. Ina fata mun fahimta. Wannan shi ne mashakil da muke da shi. Sannan haka kuma ruku'i, muna da matsaloli da yawa. Yawa yawan mutane za ka samu ba iya yin ruku'i ba. Ba iya yin ruku'i ba. Wanda kuma mun ji manzo Allah ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah. Sai ga mutum baya bambance yin ruku'i din da kuma ɗagowa daga yin ruku'i. Wanda ana buƙata idan ka yi ruku'i, idan ka zo ka ɗagu kuma ka sake tsayawa. Ba irin sallar mu na yan kasuwa ba ko? Allah, Allah. Ko a ruku'i ma kai kawai ke ɗaguwa yana komawa.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai sujjada, in ka sake dawowa ka zanna, kana zama sai kai addu'a: Allahumma rzuqni warhamni wa'afini. Wannan wai tsakanin sujjada da sujjada ne ba. Ka dawo ka zanna, sai ka karanta wannan addu'ar, sai ka sake komawa sujjada na biyu, wanda wasu ba a yi hakan. Wannan wajibi ya zama shi ne idan aka yi shi, shi ne tsaye da sallah. Wannan shi ake nufi da tsaye da sallah, shi ne ka san farilla, ka san sunna na sallah. Yanzu akwai tumaninatu da itidalu a sallah. Dala wani wuri ne mahallin tumaninatu wal itidalu? Nutsuwa ko da daidaito. To me nutsuwa a sallah, me daidaito a sallah? Ha, me nutsuwa a sallah? Farilla ne, idan ka bar shi ka bar sallah. To me daidaito a sallah, me nutsuwa? Ha, ka tsaya, kar ka dinga joye-joye ko kuma kar ka tsaya kan kafa ɗaya idan dai ba rashin lafiya ne ba ko. Sannan itidalin kuma ba, idan ka yi ruku'i ka ɗagu, ka sake tsayawa shir, mazala ce sai jinin da ya saukan na ya koma kowane kashi na bayan ka, spinal cord naka, kowanne joint ya koma kan mahallinsa ya zanna. Ba kawai daga Allah ka kai goshi ka yi ruku'i, kana ɗagowa kawai wi wi kawai ka tafi sujjada. Yawanci haka ke. Don haka dole ne a kiyaye sallar. Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsai da sallah, ku ba da zakka, sannan kuma sallu ma'al musallina Muhammad wa ashabihi. Wa nazala fi ulama'ihim kanu yaquluna li aqrabaihim al-muslimina: usbutu ala dini Muhammad fa innahu haqqun. Idan Yahudawa, malaman Yahudawa suka haɗu da sahabban manzo Allah, sai su dinga ce masu: usbutu ala dini Muhammad fa innahu haqqun. Ku tabbata fa kan addinin Muhammadu nan gaskiya ne. Ku tabbata kan addinin Muhammadu nan gaskiya ne. Ana suna jawo hankalin sahabban manzo Allah, amma kuma su ba sun ki su bi. Sun san gaskiyan gaskiya ne. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta wa mamatanmu. Akwai wanda ya tambaya jiya, da muka ce yau in mun zo wataƙila ko cikin mintuna kaɗan za mu karanta tarihi wanda ya zama shine cikon lokacinmu, shine Abdurrahman ibn Auf. Wataƙila mai Abdurrahman ibn Auf. Wa an Ibn Sirina qala: inna Abdurrahman ibn Auf kana ismuhu fil jahiliyyati Abdul Kabati, fasammahu Rasulullahi Abdurrahman. Shi Abdurrahman ibn Auf sunansa ne Abdurrahman. Auf ɗin nan dangin su ne, Banu Auf dangi ne, ana laƙaba shi da danginsa. Ibn Sirina ya ce sunansa kafin lokacin jahiliya ana kiran shi Abdul Kabati, bawan Kaba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai mishi da sunan shi Abdurrahman. Manzo Allah ya canja mishi suna. An Ummi Salama ta qalat: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu li azwajihi: innal ladzina yu'alli'una alaykunna ba'di lahuwa sadiqul bari. Allahumma asqi Abdurrahman ibn Auf min salsabilil jannati. Ummu Salama tace Abdurrahman ibn Auf, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa matansa, ya ce bayana idan na yi wafati ba wanda zai lura da rayuwar ku sai Abdurrahman ibn Auf, shine zai dinga biya muku bukatunku. Ma'ana Abdurrahman ibn Auf sahabi ne mai dukiyan gaske, mai dukiyan gaske. An Abdurrahman ibn Auf anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala intaha ilayhi wa yusalli fa arada an yata'akkara fa awma ilayhi an makanaka fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi salati Abdurrahman ibn Auf. Manzo Allah yayi sallah yana bin Abubakar, shine liman. Bayan Abubakar, manzo Allah yayi sallah bayan Abdurrahman ibn Auf ranar yaƙin Tabuka. Kuma mamansa Ita ce wadda ta karɓi aihuwan manzon Allah ran da aka haifi manzon Allah, shi Abdurrahman ibn Auf. Wa an Ibn Ishaqa an Abdurrahman ibn Auf kana saqitu saniyatayn. An je yaƙin Uhudu, haƙoran sannan suna dukan leɓɓan nan, an zubar mishi da wannan haƙora ɗin, sannan an sare shi tsakanin sara da suka bai kasa 20 ba, har aka ji mishi a ƙafansa, na aka ji mishi ƙafansa, asabahu ba'duha fi rijli, na fa arja, ma'ana yana ɗingishi shi Abdurrahman bin Auf. Amma mai dukiya ne kuma Baƙuraishe ne cikin dangi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Randa aka yi hijira aka koma Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan haɗa sahabbai su zama yan uwa, mutanen Makka da mutanen Madina, sai ce wane da wane ku yan uwa ne. To a rannan manzon Allah ya haɗa shi ɗan uwantaka da Sa'ad ibn Rabi'in al-Ansari. Sa'ad ibn Rabi'in kuma lokacin ya fi kowane Balansare kuɗi. Sai manzo Allah ya haɗa shi ɗan uwantaka da Abdurrahman bin Auf. Sai ya ɗauki Abdurrahman bin Auf ya kai shi gida, ya ce ga mata na, ka duba wadda ta maka kyau a cikin su duka, ta maka daidai, ka gaya min zan sake ta, idan ta gama idda ka aure ta. Ya ce la hajata li, ba na buƙata. Ya ce ni mai dukiya ne cikin mutanen Madina, Lansarawa na fi su kuɗi, ka zo bari raba dukiya na kashi biyu in baka kashi ɗaya. Abdurrahman Auf ya ce ba na so. Ya ce to me yake so? Ya ce ka nuna min kasuwa kawai. Ina ne kasuwa? Shi ne kai shi kasuwar Kainuka, sunan kasuwar, kasuwar Madina. Ya kai shi wuri ya kama yin kasuwanci. Shi ɗan kasuwa ne wanda ya yi dukiya mai yawa, wanda ya taimaka wa musulunci ƙwarai da gaske. Irin shi, irin Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Usman, suna daga cikin wanda suka kashe dukiyarsu a kan musulunci, suka taimaka wa sahabbai a lokacin da suke buƙatar taimakawa, a taimaka musu. Sannan su munafukai mutanen Madina sukan ce, kai, Abdurrahman Auf idan ya cire dukiyarsa ya yi kyauta, misali ya cire kuɗi kamar miliyon 100, ya zo ya raba wa sahabban manzon Allah, sai suna cewa kai, yana da riya sosai, yana da riya ƙwarai da gaske. Suna faɗa wannan maganar ne. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aya ta sauko ko? Nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Sai aya Qur'ani ta sauko na kare waye? Na kare shi waye? Shi Abdurrahman ibn Auf. Allazina yalmizuna ay mutawwi'ina. Suratul Tauba. Sai Allah ya saukar da wannan aya karewa, kare Abdurrahman ibn Auf. Allah ya ce waɗanda suke kashe dukiyarsu, wasu kuma suna zagin cewa abun da suke yi don ba sa jin daɗi. Ka san ba abun da mai kuɗi ya wasa, kamar yana zaune da mai kuɗi ɗan uwansa, sai ya ga mai kuɗi yana kashe kuɗi yana yin ayyuka masu kyau. Baya so, to ai shi bai iya yi ba. To baya so wani kuma ya yi. Baya so. Sai ka ji yana cewa, "Wannan bai san wahalar dukiyan ba ne." Da? Yawa yawa haka suke, ba zai iya ba. To don haka tunda ba zai iya yi ba, to baya son wani ya yi. Yasa su munafukai ba za su iya kashe dukiyarsu ba. To don haka in Abdurrahman bin Auf yana yi, sai su ce wai riya yake yi. Riya yake yi. Shi ne Allah ya ce, a, ba riya yake yi ba. Allah ya karɓi aikinsa. Sannan shi Abdurrahman bin Auf, ran da aka shiga masallacin asuba, aka soke Sayyidina Umar, yana khalifan manzon Allah, aka shigo da mashi, aka zo aka ji mishi, da ya tafi ya faɗi, ya wakilta Abdurrahman bin Auf ya ci gaba da musu sallah, shi ya ƙara sallah. Da aka gama sallah ne aka ɗauki Sayyidina Umar aka kai shi gida. Hankalin sai ya tashi, sai ya aika aka kira Abdullahi bin Abbas. Ya ce, Abdullahi bin Abbas, kai yawo mana ka gani, me na yi wa mutane ne suka soke ni ɗin nan? Wataƙila ina musguna wa mutane a kalifanci na. Allah kai yawo majalisu mana ka samu min labari.
Yana kwance. Abdullahi bin Abbas da ya yawo da ya dawo sai ya ce mishi, wallahi ba wani majalisan mutane da zan riska in ba in same su suna kuka, suna bakin ciki da abun da aka yi maka, don ba sa son ka mutu. Sai ce, to alhamdulillah, to da Allah waye ne ya ji mini? Sai aka ce mishi Abdurrahman Muljam. Ya ce shi ne? Ya ce shi ka alhamdulillah, tunda shi ne ya soke ni, to ai na gode wa Allah, dama ba mutumin kirki ba ne. Amma faran da ya soke Sayyidina Umar ɗin nan, yana daga cikin masana Qur'ani, in ji wasu malaman. Ya lallaba ya yi kwanton ɓauna ko ya bar shi sai ya fara karatu a mimbari, ya shigo kawai da mashi ya sossoke shi. Wannan sanadiyan shine sanadiyan mutuwa na shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Abdurrahman bin Auf shi ya ci gaba da yin limanci. Bayan an zo za a zanna batun kalifanci, aka nema ya zama khalifa, ya ce a'a, baya so. Ba lokacin ne aka zo aka ba wa Sayyidina Usman bin Affan ya zama khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda mun san tarihinsa yadda shi ma aka kashe shi. Duk da manyan sahabban kashe su aka yi. Sayyidina Abubakar shi ma kashe shi aka yi. Wasu malamai sun ce kamar malami na, Allah ji kansa, Ustaz Ahmad, wanda shi ne ya kawo ilimin mustalahul hadis Adamawa da kuma tajwidin Qur'ani, ya ce mini Abubakar mara jiki ne ko baya son sanyi, sai aka sa mishi ruwan sanyi bai sani ba, ya shiga ya zuba ruwan sanyi a jikinsa. To wannan shine sanadiyar mutuwansa. Wasu malamai kuma suka ce a'a, saran da maciji ya mishi, La'iratu ta sare shi a Garu Sauri, lokacin da za su hijira da manzon Allah, da ya shiga kogon ya dinga cire rigansa yana toshewa, sai saura wani rami sai toshe da dunduniyar kafarsa. Macijin ya ji ƙamshin manzon Allah ya fito ya samu an tare shi, da ya koma na biyu sai ya kai mishi sara. Manzon Allah yana kwance akan kafar Sayyidina Abubakar yana bacci, sai ya ji gumi yana sauka a kansa, ya ji gumin da zafi, da ya daga kai sai ya ce, Abubakar, me ya same ka? Ya ce, Rasulullah, wani abu ne ya dinga cizo na a rami. Manzon Allah ya ce, ka cire kafan din, ai wata macijiya ne ta roƙi Allah ta yi ziyarar annabi ƙarshen zamani, ya daga kafansa, wannan macijiyar ta fito. Shi da malamai suka ce a manzo Allah ya shiga Garu Sauri ne ba wai don ɓuya wa kafirai ba. A inda ɓuya musu na ya fita ya same su suna gani, ba su gan shi ba ya wuce. Ha? Ai ba su gan shi ba. Haka ya shiga wannan wurin don wannan abubuwan ne da kuma wasu halittun da suka ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala al-iktisar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.